To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shirin ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke wato duba batutuwa daban-daban a cikin shirin. Kamar yadda kuka sani, shirin ya saba gayyato muku fitattun mutane ne a bangarori daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, har ma da sarakuna da kuma wato matasa. To kamar kullum, a yau ma tare da ni Umar Muhammad Gombe mun shigo cikin wato shirin domin tattaunawa akan wani maudu'i na musamman. To amma kafin mu tafi kai tsaye ko kuma in gabatar da bakon da muke tare da shi a wannan yammaci, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da bakon, kana kuma mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kada ku sha'afa, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To kamar yadda na bayyana, a yau mun karɓi wato bakuncin matashi kuma shugaban zauren matasa na jam'iyyar APC na wato yankin, ko in ce shiyar arewa ta tsakiya, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda kuma za mu tattauna da shi akan tasiri da muhimmancin haɗin kai da kuma wato a tafiya tare a cikin wato jam'iyya. To Comrade, barkamu da sake, barka da sake shigowa cikin wannan shiri, saboda ka shigo cikin shirye-shiryenmu ba yau ne zuwanka na farko ba. Muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
To duk da ana ta maganar matasa da kuma haɗin kai da zai iya tafiyar da jam'iyya, a kwanan nan shiyar arewa ta tsakiya ta gabatar da wani taro, musamman ma wannan zaure da kake jagoranta, inda aka samu cece kuce musamman a shafukan sada zumunta, har ma da waɗansu jaridu sun wallafa. Shin me ya faru ne muryoyi suka tashi, kuma me yayi zafi, in ji Hausawa kan ce shi ba wuta ba?
Alhamdulillah, da farko na gode Allah da na ƙara samun wannan dama aka gayyace ni. So hakikanin gaskiya, dama kowa na da nashi point of view da yanayin yadda yake kallon siyasa. Amma wannan taro an yi ta ne saboda haɗa kan North Central. Saboda dalilin wannan taro shine shi shugaban matasa na North Central in person of Zubairu Aliyu, da taimakon National Youth Leader da Vice Chairman North Central, muka zauna muka ga cewa ya fa kamata a zauna a haɗa kan youth gaba ɗaya, domin youth su ne gadon bayan siyasa. The youth, it's 75% of the political activities da ake a siyasa da matasa ake yi. So shi North Central Youth Leader mutum ne wanda Allah ya bashi baiwa.
Muka ga to tun da gashi kuma Allah ya bashi baiwa, ni da nake chairman na Stakeholders Forum, muka haɗa kai da shi.
Amma baiwa wani iri? Na iya shugabanci ko kuwa?
Na iya shugabanci.
Oh, to, na.
Gaskiya na iya shugabanci, Allah ya bashi baiwa. Muka zauna muka haɗa kai.
Wato Aliyu Zubairu Rogun, Na.
Aliyu Zubairu Rogun. So sai muka zauna, ya kirkiro cewa ya kamata a zama ana da campaign council. Wannan campaign council ɗin ba wai ɗin campaign kawai ba, saboda haɗa kan 'yan jam'iyya waɗanda yake an kuntata musu ta hanyoyi da dama, waɗanda kuma suke ganin a'a, su fa suna da fushin da za su ji wani jam'iyya.
Daban-daban, eh.
To shine aka zauna aka kirkiro wannan campaign council kuma da advisory council haɗa wuri guda na zauren matasa. A nan ne to muka samu ita shugabanmu, state minister.
To, ta babban birnin tarayya Abuja.
Yawwa, sai ta anshi gayyatan mu ta zo. To ka san kowa da nashi gudunmuwan da zai iya bada.
Haka ne sosai kuwa.
To ita kuma gaskiya mace ce wadda yake tana da matasa a zuciya. Ita fatanta shine ta ga matasa fa mun kai wani taki a siyasa. Shi shugaban zauren a matasa na North Central ya yi magana da ita, muka je muka same ta, muka yi meeting da ita, sai ta amsa.
To, ta amince.
Daga nan muka zo muka yi fixing on 18. To a kowane jiha Ga da wannan wata aka yi taron.
18 ga wannan wata.
A kowane jiha akwai members na advisory council. Su wa'annan members ɗin amfanin su su ne su zauna da shi zonal vice chairman ɗinmu, shugabanmu Ma'azu Bawa Rijau, shine North Central vice chairman. Ka zauna suka ga ya kamata, shi ya inaugurating ɗinsu a ranar.
Shi ya rantsar da su.
Shi ya rantsar da su. To taron da aka yi a wurin nan ba a taɓa samun taro
a wannan shiya.
A ma secretariat.
Oh, irin wannan
saboda a ranar cika wuri yayi.
To.
To abu mutane kuma ka san yanayin mutane, wasu na gyarawa, wasu suna batawa. To amma abin da ya faru abu ne na cikin gida wanda yake bai kai ya kawo a ce ya fita ba.
Haka ne.
Kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa wannan abu an samu maslaha, mun ma kawo ƙarshen wannan, saboda ita mun yi meeting da ita.
Ita minista.
Ita minista, mun kuma ba ta hankuri. Sannan kuma abu ne da ya riga ya faru, sai dai mu haƙi gaba. Kuma gaskiya muna da haƙinin cewa gaskiya North Central za mu ba APC mamaki.
To, kamar wani irin mamaki kenan?
Mamaki shine ai mu dai we are the heart of the nation. Tunda birnin tarayya birnin tarayya tana cikin North Central.
Ko da zuciyar, da ma cikin ku take, Haka ne.
Shi national chairman from North Central, vice chairman from North Central.
Daga Kwara ko?
Abdullahi Adamu is from Nasarawa.
Shi from Nasarawa, haka ne sosai.
Amma shi youth leader din North Central youth leader is from North Central.
Haka to haka na Daga haka ne gaskiya ne sosai.
From Kwara. So kuma Allah ya taimake mu aka samu aka yi wannan taron lafiya. So ka san dama yau insecurity daban-daban na mutane masu madafan iko sun haɗu wuri guda, dole a samu.
Haka ne. To amma duk da cewa ka ce ita minista ta birnin tarayya saboda kishin matasa a lokacin da ake ganin kamar watakila irin wannan ƙalubale namiji ya kamata ba, ta ina ake ganin duk da haka ta cancanta cewa ta jagoranci wannan tafiya?
A gaskiya dai ta riƙe mukamai da yawa a siyasa. Ta riƙe vice chairman na North Central.
Oh, to.
Ta kuma riƙe national women leader na APC. Sannan kuma state minister.
Ga kuma minista.
Sannan in ka duba akwai ayyukan da take yi waɗanda yake cewa is beyond expectation.
To waɗanda suka ma wuce yadda za a kimanta su,
waɗanda ma suka wuce ma activities ɗinta. Youth empowerment, ka gane, haɗa kai matasa da mata.
Kuma ba jihar ta Kogi kaɗai ba.
Ba jihar ta Kogi kaɗai ba, ko ina ita nata ne, ba ma North Central ba. Shi yasa kaga an bata sarautu da yawa a jihohi daban-daban daban saboda jajircewanta. Mu kuma jajircewa muke duba. Mace ne mai kaman maza. Mace ce amma aikin zuciyanta zuciyar namiji take da.
Wato kallabi tsakanin rawuna kenan.
Haka ne.
To mu kalli dai batun haɗin kan matasa, musamman da kake cewa za ku ba da mamaki a wannan karan. Shin matasa ka gamsu da irin wato gwagwarmaya da kuma rungumar Ita wannan siyasa, musamman a irin canjin salo da ake ganin cewa 2023 za ta ɗauko, wanda koyaushe dabar siyasa, shaye-shaye da waɗansu abubuwa makamanta haka, ta ina kake da ƙwarin gwiwa cewa za ku ba mara kunya a wannan karan?
Eh, a gaskiya kaga support groups suna taimakawa da kyau, kungiyoyi na jam'iyya. To ƙungiyoyin nan na jam'iyya na North Central, dole dole akwai doka da yake dole za su zauna ne su bi ka'idan shi shugaban Mu'azu Bawa Rijau. Duk wanda yake da ƙungiya na support group, to akwai ka'idodin da party za ta ba da. Ana nan ana ba da recommendation letter. Party za ta yi rijista, daga nan zuwa jibi za a fitar a shafin sada zumunta duk ƙungiyoyin da za su yi aiki. To mu muna magana a North Central ne. To North Central kuma dole sai an yi reconciliation.
To, lallai kuwa.
Dole sai an yi sensitization, sai an wayan ma matasa da kai. Matasa ya kamata su san fa siyasa in ka zo aiki ya kamata ka yi, ka jajirce. Ba zai yi mu anshi mulki kawai daga wurin dattijan gaba, dole sai mun tabbatar da mun fa shirya. Akwai matakin da ya kamata mu kai domin mu anshi mulki daga hannunsu. So dalilin da ya sa kenan wannan campaign council da aka kafa ita ke shugabanci. To duk kungiyoyi, duk support group, dole za mu zo mu samu lokaci shugabanninsu, as far as North Central is concerned, za su zauna.
To mu kutsa cikin waɗannan support group ɗin, kamar ƙananan ƙungiyoyi ne da matasa kan yi don nuna goyon bayan su ga shi ɗan takara. Shin meye tasirin su? Sa'annan kuma yaya ma matasa ɗin ya kamata su yi ƙungiya irin wannan har su tunkari wato kamar jam'iyya da kake cewa ta ba su kamar lasisin cewa su ci gaba da aiki?
Eh, da farko dai ƙungiya, in za ku buɗe ƙungiya, akwai cancantan da za ku duba. Shi wanda za ku ba shugabanku da zai jagoranci wannan ƙungiyan, dole za ku dubi ladabin shi, aikin da ya ma party, sannan a kowane lokaci party ta kira shi zai cire, zai iya zuwa. Party na iya kiranka da daddare, akwai assignment da za a tura ka.
To kuma dole ka tafi.
Dole ka tafi. So sannan kuma ita APC fa jam'iyya ce wadda ta bambanta da kowane jam'iyya.
To ta ina kenan?
Muna da support groups kusan 300, fiye da 300 support groups kawai. North Central muna da support groups kusan 50 da wani abu a North Central kawai. Support groups waɗanda ke operating at the zonal level, banda state, banda local government. To duk wa'annan yanzu duk support group da suka ga sun cancanta fa, saboda an ka duba duk matasan da za su zo da support group, su sun yadda cewa za su tallafa ma wannan support group din. At the end of the day, in sun yi abin da ya kamata, za a samu cikin su biyu ko uku
da za a ba wa mukamai.
Da za a ba mukamai.
Su kuma su tallafi saura.
In ba su samu wurin president ba, za su samu wurin vice president, za su samu wurin
ko gwamnoni.
ministoci Ko gwamnoni ko kwamishinoni. Kamar yanzu muna da wani ƙungiya na stakeholder na Kashim Shettima Support Organization. Wannan ƙungiya ita ce ainihin kungiyan Kashim wanda ya amince da ita. To kuma mu na Central mu muka kirkiro ta da haɗin
Ba ma arewa ta tsakiya, ta gabas ɗin inda shi ya fito ba?
Mu ɗin mun ga cewa ya kamata mun ga.
Amma kuma ya karɓe ta 100%.
Ya karɓe ta 100% saboda menene? Ya duba akwai cancanta, akwai abubuwan da ya duba ya ga eh, matasa fa da su ake yi a siyasa yanzu, ya anshe mu hannu bibbiyu. To yanzu ma muna so mu yi koyi da abin da party ta ce a yi.
To na
Za mu yi reconciliation tour. Za mu bi jiha-jiha.
Ai, na barakar da aka samu.
Yawwa, za mu bi jiha-jiha kamar yadda gwamnan Niger ya yi. Su kuma kaga wanga campaign council da aka yi, su ma za su yi haka nan. Za mu yi koyi kamar yadda gwamnan Niger ya je kowane local government, kowane zone na Niger State. Su wa'annan da sun siya form, sun yi takara ba su samu ba, Allah ke yi, amma ya kamata a zaunar da su a ba su hankuri.
Haka ne.
Wasu ba wai matsayin suke so ba, ba Allah ba kowa ba ne zai samu madafan iko in an kafa gwamnati, amma a haɗa kai. Domin ma muna da wannan yaƙin, muna da wannan plans ɗin. Za mu fara in Allah ya yarda, za mu bi jihohi duka na North Central.
A je a zauna
da matasa. In mun je, za mu je ne da coordinators na wannan kungiyan, za mu je tare da su. In muka je tare da su, za mu yi fara meeting da su. Daga nan mu je party secretariat mu yi meeting da state executive. Daga nan sai mu je, in sun samu ma za mu je wurin sarakuna.
Saboda menene? Mu gaya masu duk da akwai kurakurai, amma yanzu matasa ne mu. Mun zo mu ba da hankuri, sannan kuma mun zo mu yi alkawalin akwai canji, za a canza. Sai an san kuskure, sai an san gyara inda ya kamata a gyara sannan a yi. So muna da yaƙinin cewa duk support groups za su haɗa kai.
To, comrade, tun da ka taɓo batun Kashim Shettima Support Organization ne kace ko?
Eh.
Mu duba wannan batun taron nan na ƙungiyar lauyoyi ta NBA a jihar Iko, Lagos kenan, da ta gabatar da taro a kwanakin baya, inda shi ma yana cikin waɗanda aka gayyata ko kuma ya wakilci shi ɗan takararsa, wato Bola Ahmed Tinubu. To wannan taro ya wato an samu matsala jim kaɗan bayan taron. Matasa, za mu iya ɗora alhakin ga matasa. In ka duba shafukan sada zumunta, ana ta kamar izgilanci ne ko abin nan da yanayin yadda ya yi shiga. Ku a wannan tafiya ya kuka kalli, musamman ku da yake 'ya'yan jam'iyya ne masu da'a?
Eh, abu na farko da na gani, abin da ke sa matasanmu kenan mafi yawa ba mu zuwa ko ina saboda rashin da'a. Ai kakka yi koyi da wai ka dubi halin da wai ka dubi dressing da mutum ya yi, a'a, abin da ya faɗi
shi ya kamata a yi la'akari da
shi ya kamata ya la'akari da shi. In ka duba, ai an yi rating, akwai jaridu da yawa da suka yi rating maganganun da aka yi.
kamar Sun ba da maki a cikin magana.
Shi an yi rating din shi 9 over 10. Shi kuma Wike, shi kuma Peter Obi 8 over 10. To ai abin da ya kamata su duba kenan. Kawai ita APC yanzu ta zama jam'iyyar ne da ake da tabbacin za ta ci, to ana son a kawo wasu dalilai da za a bata. Amma an ka duba wannan dressing din, ai akwai da yawa members namu na APC sun kawo wannan dalilan, 'yan ƙwallo da yawa waɗanda yake sun kafa a duniya.
Suna yin irin A haɗa Suit kenan ko coat
Modern dressing ne. Modern dressing. da sneakers, haka ne, modern dressing ne. Modern dressing.
To waɗannan zai zama dai kamar hanyoyin yarfe ne da ake so a yi kawai ba.
Kuma ni akwai abin da nake so matasa su sani. Shi fa social media, ba polling unit a social media, wuri ne kawai na creating awareness.
To babu rumfunan zaɓe.
Duk matashin da zai zauna, duk wanda matashin da zai zauna ya je wai yana ta nashi tsegumin, mu ba zai rage mana komi ba. Mu abin da muka sani shine mun tsaya tsayin da kanmu, kuma fatin mu tana nan kan haɗin kai.
A to amma fa wannan social media da kake magana, in baka manta ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito fa a ranar da aka rantsar da shi bayan nasararsa a 2015, ya yabi ƙoƙarin da aka yi. A wannan social media din ba ta iya canzawa, kake gani, ta canza waɗansu matasan ra'ayi, watakila su daina yin shi Bola Ahmed Tinubu ma kansa, ba ma shi Kashim Shettima ba?
A in ka duba, mu 'yan takararmu da muka fita, we deal with fact.
To da hujjoji.
Hujjoji ne, mun dubi cancanta. Kashim was a governor. Mun dubi ayyukan da ya yi ne.
A lokacin shekaru 8.
A lokacin yana gwamna, shekaru 8 da ya yi. Kamun ma ya zo gwamna, ai ya riƙe mukamai. Mun dubi abubuwan da ya cancanta, muka duba, muka kawo shi. To mu abin da muke so, mu za mu ci gaba da ba 'yan Najeriya hankuri, sannan kuma mu gaya masu cewa in Allah ya yarda, come 2023 za mu ba su mamaki.
Akan me?
Duk da haka ma, me na ba da batun ba da hankuri?
Yawwa, to shine nake so in tambaya ai.
Tun da ka duba ha, mun yi abin da gwamnatin PDP ba ta yi ba. Wanga babban bridge da shugaba Muhammadu Buhari zai kaddamar.
A can Borno din?
Ba Borno ba, a can shiyoyin kudu.
Oho, to wanda zai kaddamar ko waɗanda ya kaddamar a baya?
Waɗanda ya kaddamar.
A baya.
To in ka duba, ai wa'annan ayyukan gwamnatin su ta fara, ba ta karkare ba. Muna da mantuwa ne. In ka duba, akwai wasu ƙungiya da suka zo suka yi interview da mu. Na ce masu Najeriya muna da mantuwa. Kada su manta a lokacin da PDP take mulki, yanayin security ko ina ne.
Yanayin tsaro.
Yanayin tsaro ta shafi ko ina. Ai bom ya tashi a Eagle Square, inda shugaban ƙasa ya zo ƙaddamar da taro, bom ya tashi. To cikin shekara guda da muka da gwamnatin Muhammadu Buhari ta zo ta yi maganin wannan.
Bom ya ma tashi a headquarter 'yan sanda na ƙasa, ya tashi a cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu.
To yanzu duk an manta wa'annan abubuwan. Ai, Allah ya riga ya mai da mu muna da Saurin mantuwa ne.
Eh, to amma a lokacin da ake ganin kamar to matsala ce babba ta Boko Haram, wanda lallai ta ma taka rawa wajen faduwar ita jam'iyyar APC ɗin a PDP din a baya. To amma fa wannan matsalar ta yanzu da ake ganin kamar duk da rashin mantuwa ko mantuwa da kake magana, wasu na ganin fa ta zarta inda aka fito din.
A hakikanin gaskiya zan ce in za mu zauna mu faɗi tsakani da Allah ba son rai, gaskiya Bai fi ba, gaskiya bai fi ba.
bai fi ba.
Saboda in ka duba a lokacin Boko Haram, jihohi ɗaɗɗaya ne ta anshe Borno gaba ɗaya, da whole local government ta anshi, suka mai da headquarter ma na gwamnati nan suka mayar camp ɗinsu. To amma ka duba zuwan shugaba Muhammadu Buhari, an samu canji. So akwai abun kuma da mu 'yan Najeriya ya kamata mu sani, zagin shugabanni shi ke ƙara rikirta abubuwa, amma addu'a, shugabanninmu na son addu'a. Sannan kuma ba wai haƙƙin shugabanni ne kaɗai gyara ƙasa ba, mu ma muna da haƙƙi na ƙasa. An baka abu ka an baka wani dama ka ba 'yan uwanka community da kake ka handame.
To kai ma ya kamata a ce ka zargi kanka.
Ka zargi kanka, ba wai kawai in shi kana hangen na sama ba. I believe in that ajida in kana so to be a good leader, dole sai mun fara daga ƙasa.
To kuma da tunda duk da dai za a ce muna magana akan jam'iyya ne, amma mu ɗan shigo da maganar yajin aikin nan na malaman jami'o'i da ake yi a yanzu, ko in ce wannan takaddama tsakanin gwamnati da ƙungiyar malaman jami'o'i, a duk da ya shafi matasa ne wannan karatu ɗin. Ku ta ɓangaren ku a wannan abin na zaurukan matasa na jam'iyyar APC, wani la'akari kuke yi akan wannan yajin aiki? Wasu na ba gwamnati laifi, wasu na ba wannan ƙungiya ta ASUU laifi. Yaya kuke gani a matsayinku na matasa da kuma matasan da kuke tarayya da su, waɗanda yawanci akwai 'yan jami'o'i da yawa cikinsu?
A hakikanin gaskiya duka na da laifi, amma laifin ya fi laifin su ASUU ya fi yawa. Dalilan da ya sa, akwai interview da ake ma shugabannin jami'o'i, sai na duba ya kamata a zauna a tantance. Gwamnati ba za ta iya ba su demand da suke nema duka ba. Ai gwamnatin ta yadda ta ba su rabi, amma sun ce dole. In ka duba, some of these professors suna lecturing ne a school huɗu, biyar. Akwai ghost workers da yawa, kana ji? Dole in suna so, dole gwamnati, ai an ba gwamnati laihi, amma su ma ya kamata su gyara.
Har ma waɗansu na ganin cewa akwai malaman ma da dama da su ba su ƙi a koma makarantar ba, shugabannin ne daga sama.
Shugabannin ne, shugabannin ne. Kuma a gaskiya in Allah ya yarda za su ji mamaki, saboda ita gwamnati, ai gwamnati na iya soke kungiyan na ASUU din.
To tana da hurumin da za ta
Tana da hurumi, saboda an yau ka duba an zauna kusan wata 18, watanni kusan sa
Wata 7 dai da wani abu.
Kusan wata kusan zan ce kusan weeks.
Ina wannan dai na wannan Yawa, to wannan zai iya kaiwa haka sha
10 18, fiye da haka ma ana abu guda.
Kwarai kwarai kuwa.
To ka duba, ai wasu jami'o'in suna zamewa daga kungiyan da yawa, suna zamewa. State University Kaduna ta zame, ta cire kanta daga ciki.
To me kuke gaya wa matasa, musamman waɗanda za ka ga suna munanan kalamai akan malaman nasu, har ma akan gwamnatin dai, akan wannan abin da ya shafi yajin aiki? Shin kamata ya yi ɗalibai su sa baki cikin wannan magana, ko addu'a za su yi ta yi da lallashi, ana ɗaga kwalaye, ana rubuce-rubuce na ɓatanci dai akan duka ɓangarorin biyu? Wannan zai koyi wa matasan kyau nan gaba?
Ba zai yi ba, saboda abin da ya kamata, in ma za a yi protest, a yi cikin kwanciyar hankali. In za a yi rubutu, ka a yi rubutun ɓatanci, saboda yanayi ne da muka tsinci ƙasan ga daga ciki na zan ce canjin yanayi. Menene canjin yanayi? In ka duba, ai namu ma da sauƙi da wasu ƙasashe na kusa da mu.
In ka duba, zan ce akwai abin da Turawa suke kira revolution ko? To mu revolution namu ta zo da sauƙi. In ka duba kamar ƙasashe da yawa da suka zama yanzu they are very good in time of democracy, they pass through so many stages. In an ce maganar security ake yi, to ko ina ne ai, ba wai arewan ba ne ko ba kudu ba ne, ko ina ne.
Suna fama da irin nasu.
In an ce Yawwa, in an ce issue of insecurity, ko ina ne. So mu yanzu matasa, abin da nake ba matasa shawara shine su bi komi a lumana.
Akwai lokacin
Akwai hanyoyin da ya kamata a bi. Yau in sun rubuta suna so su yi meeting da shi Minister of Education, akwai tsarin da za a bi, ba wai ka je ma shugaba da rashin kunya ba, bai dace ba.
Haka ne.
In Allah ya da kuma an zo ƙarshe, saboda ai shi shugaban matasa na APC, Dayo, in person of Dayo Israel, ya yi meeting da shi Minister of Labor. Akwai kuma tattaunawa akan da Minister of Education. Muna kuma alkawarin muna ba 'yan Najeriya hankuri, kuma in muna alkawarin in Allah ya yarda wanga abu ya kusa zuwa ƙarshe nan ba da daɗewa ba.
To da
Nan ba da daɗewa ba, saboda yanzu ko da sun zauna executive council meeting da ake yi, kamar yau suna da security meeting, duk zaman da suka yi za su yi ne akan ilimi, akan tsaro. Shugaba Muhammadu Buhari na ƙoƙari. In ka duba kamar security yanzu, ai wasu abubuwa ba a sawa a media ne, amma an samu Ragewan insecurity a Najeriya, zan ce 40% cikin 100 an samu an ragu, saboda sojoji kullum suna akan aikinsu, 'yan sanda kullum suna akan aikinsu, sarakuna ma kullum suna akan aikinsu.
sauƙi. Ya ragu. Wato abin da ake cewa dambu ne in yayi yawa bai jin mai.
Bai jin mai.
To muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro da muke fama da shi. Comrade, bari mu dan numfasa yanzu, mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake duba waɗansu ɓangarori na siyasa ɗin, musamman na 2023, game da wato ci gaba da haɗin kan matasa da muke tattaunawa. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da shugaban zauren matasan jam'iyyar APC na shiyar Arewa ta Tsakiya, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda kuma muke tattaunawa da shi akan abin da ya shafi haɗin kai da kuma ci gaban jam'iyyu a Najeriya. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin mu tafi hutun na rabin lokaci, kada mu sha'afa, muna tattaunawa ne da Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda kuma shine shugaban zauren matasan jam'iyyar APC na shiyar Arewa ta Tsakiya, wanda kuma muke tattaunawa akan wato maudu'in da ya shafi ci gaba da kuma haɗin kan jam'iyyu a Najeriya, inda muka taɓo batutuwa da dama kafin wannan hutu na rabin lokaci. To kuma barkamu da dawa.
Barka ka dai.
To mu duba bangarori kafin mu je ga haɗin kan jam'iyya tukunta, yadda ake ta samun baraka musamman ma a jam'iyyar PDP. Watakila za mu iya buga misali da ita, wanda wasu ke ganin cewa ku ɗin ma a jam'iyyar APC da ba ku tsira ba tukuna, wato tunda kokuwar ma ko fara shi ba a yi ba. Mu duba maganar da ta shafi ƙarin mazaɓu ko rumfunan zaɓe da aka ƙirƙira, ta ina kake ga za su ko meye tasiri ko alfanun abin da kake gani zai haifar?
To alhamdulillah, in ka duba a kaman Zaben da aka yi na gwamna na Osun, in ka duba registered voters, kamar misali zan ba da, muna da registered voters guda 10,000. To a 10,000 nan za ka duba bai wuce dukka wa'inda za su zo su yi zaɓe ba za su kai 3,000, 4,000 ba.
To duk bakwai shida duk ba su zo ba.
Duk bakwai shida duka ba za su zo ba. Za a yin ne. An ka duba kamar matasan da ke ta fitowa, mu yi voters card, mu yi PVC, mu yi PVC. Eh, in kana tunanin kamar shugaba kaza bai yi daidai ba ko, to ka yi amfani da katin zaɓenka ka zaɓi na gari, ba wai zagi ba, ba wai munanan kalamai ba, a'a, ka yi amfani da katin zaɓenka.
Eh, haka.
To ƙara rumfunan zaɓe gaskiya yana da mahimmanci, yana da tasiri da kyau sosai sosai, saboda kaga musamman 'yan karkara wa'inda ba su da zaman daman yin zaɓe sai sun shigo mota.
Eh, sun je.
To yanzu an kai masu wa'annan rumfunan zaɓen a karkaransu, kusa da su, kaga za a samu ƙari.
kusa da su. Eh, lallai kuwa.
Ai da a yi rijista ne, amma zuwa zaɓen.
Wani ma kila ranar zaɓen bai da kuɗin motar da zai.
Yawwa, in ka duba lokacin registration na katin zaɓe, ai akan je gidajen masu unguwanni ne.
Eh, ai.
Amma polling unit sai ka gama a unguwa wuri guda ne kaɗai ake da polling unit, amma wurin rajistan katin zaɓen suna da yawa.
Suna nan da yawa,
To yanzu an ƙara buɗewa ne saboda masu rajistan su zama at least in za a samu ƙarin 25% cikin 50 da za su ƙara yin zaɓe, maimakon a ce kawai an yi rijista an samu yawan masu rijista, a'a, a ƙara samun yawan masu kaɗa ƙuri'a.
Kashi 25, Wannan ma zai rage cunkoson dogayen layuka da ake samu ko kuma tsawaita ma lokacin jefa ƙuri'an.
Eh, zai rage. Zai rage sosai. Yawwa, zai rage, saboda kaga in kama a ce ne yanzu zaɓe ne za a yi, dole sai an zo kofan gidan mai unguwa, a'a, to yanzu kila ma bayan kofan gidan mai unguwa akwai wani kuma rumfan zaɓe, sai a samu ragowan cunkoson mutane.
Haka ne sosai. To waɗansu na ganin cewa jikinsu ya mutu. Ban san ko kuna jin irin waɗannan ƙorafi ba, cewa yadda aka tashi haikan aka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a 2015 da ma 19. To amma har yanzu matasa da yawa suna ƙorafin cewa ba su samu yadda suke so ba, da haka a dalilin haka ba za su fito zaɓen ba. So baya ga wato wannan ƙarin mazaɓu ma da ake, duk kamar aikin banza ne. Shi ma wannan kun shirya batun tunkararsa don wayar da kan matasa?
Eh, to ai dalilin support groups kenan. Support groups ɗin nan dole ya kamata da shi akwai hanyoyin da za a yi creating awareness zuwa TV station, zuwa gidajen rediyo, a wayan ma mutane da kai, a fito a yi zaɓe. Su matasanmu suna nema da wuri ne.
Ta maza maza maza.
Maza maza.
Suke
Ai duk matashin da kaga ya samu wani madafan iko a siyasa, to ya akwai, in ka duba baya, Akwai bautan da ya yi.
Akwai bautar da ya yi.
Amma matasanmu da yawa kawai za su so ne wuf guda. To an ka duba shugaba Muhammadu Buhari, so nawa ya takara kama ya zama shugaban kasa?
Gaskiya ne.
To matasanmu yanzu a'a, da kayi abu so guda ka karaya shikenan. Amma kuma ana so a kai matasa dole za su tashi su yi bauta a siyasa.
To amma waɗannan support groups da kake magana, shin ana ba su tallafi ne ko dai kawai aiki ne na ci da ƙarfi na sa kai wanda za su yi ta yi a aljihunsu? Don abin ya haɗa da tafiye-tafiye da kashe kuɗi dai ɗaya biyu haka kafin a ce an kai ga gaci, in ma aka faɗi shi kenan.
Su support groups ɗin category by category ne. Waɗanda suke category A su ne suke top ranking.
Eh, wanda aka san da su.
Wanda aka san da su, dole za a tallafa musu. Su kuma support groups da ke a jiha, dole ai support group party kake ma aiki. To for example, yanzu ni dan takarar gwamna ne, matasa suka ga za su haɗa kai suka creating support group saboda ni, to ai sun rage mini nauyi. Dole ni zan taimaka masu. Bayan su executive nasu na support group suna da board of trustees, suna da excos. To wa'annan excos din dole za su samu masu madafan iko ne, ko tsohon ciyamomi, tsohon 'yan majalisa, wa'annan su za su ringa tallafa masu.
Amma dole su sai sun nuna cewa su za su iya tallafa ma kansu kamun a tallafa masu.
To kafin Na gane. To wannan magana ta kamata tuna min irin siyasar jamhuriya ta farko da aka yi, wanda ake cewa su Malam Aminu Kano ba kuɗi yake badawa ba, ba wani tallafi, amma kullum mutane na tururuwa zuwa wajensa. Wannan irin wannan kishi da da matasa suka nuna, kana jin cewa za a iya farfado da shi ko a irin wannan gwagwarmaya?
Amma gama farfado, an farfado da shi ko da izinin Allah. Abin da ya sa na ce haka nan saboda ba zan manta ba, first program da na yi a National Assembly, na yi ne akan under APC North Central Youth Stakeholders Forum. Na yi ne akan youth inclusion in government. A wurin nan muka samu a takarar gwamna na Nasarawa, Hajiya Dr. Fatima Abdullahi. Muka samu publicity secretary na Niger State. Kaga mun ɗauko waɗanda suke iyayenmu ne a siyasa. Shi wanga, ita waga 'yar takara ce tana neman gwamna, shi kuma su ne ke faɗi a ji a party. Muka zo suka mana bayani, suka wayan mana da kai, suka wayan mu matasa da kai. Menene dole matasa su zo a yi da su a siyasa. Aka wayan musu da kai. In ka shiga siyasan ga mataki mataki ne, komi za a bi a hankali. To duka support groups ɗin ga da yawa ma sun yi wanda ma ya fi namu, kuma kullum ana akan yi. Kuma matasan ma an za a yi irin wa'annan activities ɗin, ba mai ba su kuɗin mota. Su kan yi kuɗin mota su zo da kansu. Abinci da kuɗin abinci da komi, su dai sun fi son su ga wa'annan irin taron ana yi.
Oh, to shikenan, buƙatar su ta biya.
Bukatun su ta biya. Su ƙara a ƙara wayan masu da kai, su ƙara sani. Ka san shi ilimi kullum ƙaruwa yake yi.
Gaskiya ne.
To kuma alfarman da nake ƙara roƙo shine, a duk da zone ɗinmu, a vice chairman ɗinmu na ƙoƙari, to muna roƙon alfarma state party chairman su yi ƙoƙari su ba da wannan daman support groups.
Shugabannin jam'iyyu na jihohi kenan.
Yawwa, support groups su samu su yi creating awareness, shine abu na farko. Za a yi creating awareness ne, abinda baka sani ba a wayan maka da kai akai, maimakon ka zauna ka hau kai ta faɗa.
Ai kuna da jihohi shida ne ko bakwai ne?
Muna da bakwai.
Bakwai ne ma. To ai kaga akwai shugabannin matasa har bakwai kenan aka haɗa waɗannan jihohi.
Kuma Kuma campaign council da aka inaugurating, duka wa'annan Duk sun zo, duk they are all members.
suna ciki.
They are all members. So kaga muna da yakinin.
To na ji akwai wani tsari ma da aka fito da shi na sanyawa kamar gwamnonin yankin da ministocin wannan yanki a taron da kake magana na 18 ga wata, wanda aka yi dan a tallafawa matasa kafin ma lokacin zaɓe. An tara waɗannan kuɗaɗe da suka kai ko miliyan 500 ne?
Eh, haka ne.
A duk shekara.
Yanzu kaga kamar su support groups in suna aiki da dokokin da party ta ba da, samun gudunmuwa abu ne mai wuya ba.
Ba wani wahala ba ne,
Saboda shi sanata da yake hito daga jihanka kana rage mashi aiki ne, shi dan takarar gwamna kana rage mashi aiki. Amma nan wasu ƙungiyoyin suna yi ne kawai saboda a samu kuɗi, bari in yi rejista saboda menene, din kaina, a'a, ba wai din matasa ba. To duk ƙungiyar da za ta hito saboda ci gaban jam'iyya, to ba za su rasa ba. Ba wai za su samu duk abin da suke so ba ne,
Amma dai ba za su rasa ba.
ba za su rasa ba.
To mu tsunduma a cikin sha'anin jam'iyya ɗin. Idan muka kalli turka-turkar da ake ta yi tsakanin Wike da Atiku Abubakar, duk da cewa dai ba a ga irin wannan baraka ba tun bayan zaɓen fidda gwani da aka yi na shi Bola Ahmed Tinubu kawo yanzu, to amma wasu na ganin cewa fa ai akwai sauran rina a kaba. Kuna da fargabar abin da wai aka ce in gashin gemun dan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa. Ya kuke kallon ita wacce baraka, da kuma duk da dai ka yi bayanin cewa akwai sulhu da ake ta dai har yanzu a ƙasa ƙasa cikin jihohi na shawo kan waɗansu da suka fusata a jam'iyyar?
Yauwa. Kaman kawo shi shugaban jam'iyya, ai mutane da yawa sun nema. Shugaban Muhammadu Buhari akwai abin da ya hanga a cikin daga wurin Abdullahi Adamu da aka ba shugaban jam'iyya. In ka duba ai yanzu dai ba wanda za a ce yau zai ce zai nuna ma shi shugaban jam'iyyar mu iya kwarewa a siyasa.
Ya yi gwamna.
Ya yi gwamna, ya yi party chairman, ya yi minista.
Ya yi kuma yi dan majalisa.
Ya yi dan majalisa.
Duka ɓangarorin da ya taba su.
duk ɓangarorin ya taba. To kaga kuma sai Allah ya sa mai ilimi ne da.
Ni nukan kira shi the modern professor of politics. Reason da yasa nakan kira shi, in ka duba akwai interviews da yawa da kafan sada zumunta sukan mashi, sai ya kwantar da hankali ya ba su ansa daidai. In ka duba abin da sauran jam'iyyu suka so shine mu wace, mu a raba kawunanmu, amma sai suka zo suka ga ba haka ba. Mu kullum muna koyi ne daga mistakes ɗin other jam'iyya, muna gyarawa.
Kamar kuna ɗaukan kurakuran da PDP ta yi, kuna gyara na.
Muna gyara, kuma kullum muna akan gyarawa ne. Ai in ka duba kaman shi Bola Ahmad Tinubu da Allah ya bashi nasara, ya samu ticket na zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ya bi.
Ya bi kamar ya?
Ya bi duk ɗan waɗanda suka yi takara da shi. Su ya kamata su zo su mashi murna ko?
Eh, haka ne.
Amma no, shi ya bi su. To Daga nan ya kamata ma mutane su san cewa fa mun zo da wani sabon salo.
Ya bi su. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zagaya jihohi 36 kafin ma yaƙin, kafin a zo kan wannan zaɓen.
Kuma duk jihar da ya je sai ya nuna musu cewa lokaci ne da ya kamata a haɗa kai. Shi duk maganar da zai shi ne haɗin kai. A zo a haɗa kai. Najeriya an za mu haɗa kai. Yau muna amfani da addini muna ɓata al'amurruka. Shi fa ba kana ba wanda zai iya ma Allah faɗa.
Haka ne.
Mu makan mu faɗa. Menene mu makan mu faɗa? Mu gyara kurakuranmu, ba a mu ringa kawo addini ba. In ka duba kamar ƙasashe da yawa da suke, kamar in ka duba Israel, inda that is the holy land that Christians go for pilgrimage.
na Kirista,
In ka duba, shin Kristoci ne shugabannin Israel? Da yawansu ba Kristoci ba ne. Da yawansu.
To amma ainihin za a ce Yahudawa ne suka fi yawa, wanda kuma
To balantana mu da muke da tsoron Allah, muna da addini.
Ko da yake har cikin ƙungiyoyin Falasɗinawan ma akan samu Yahudawan da suke shugabanci?
To me zai hana mu zo mu haɗa kai? Abin da ya rage ma ƙasan ga shine haɗin kai. Haɗin kai, in za mu zo mu haɗa kai, ina tabbatar maka ƙasan ga za ta gyaru, because mun riga mun gane kuskuren mu. Gyara ya rage mu yi. Mun riga mun gane kuskure. Kuskuren mu shine yau ni ina ɗan arewa, ba na so in ga ɗan kudu ya zo kusa da ni, bayan Allah ya riga ya yi mu 'yan ƙasa ɗaya. In Allah bai so ya yi ni ɗan Najeriya ba ko? Ai ba za a iyaye na a Najeriya. In bai so ya yi ni addinai daban-daban ɗin gaba, sai ya yi addini guda, amma sai mu yarukan mu sun yi guda 100, amma sai ya rage man addinanmu uku ne, biyu ne kawai.
Biyu ne ma za a ce da Manya ɗin
Biyu ne. To amma in ka duba sauran ƙasashe fa, addinonin suna da yawa.
Musamman in ka shiga Hindu ko abin nan.
So abin da ya rage mana haɗin kai.
To irin wannan barazanar da PDP ke samu na cewa sai an tsige shugaban jam'iyya kafin a samu abu kaza, sai an yi wane ne, a APC babu alamun da, ko da yake a baya an samu yadda aka yi ta kai korafi ga Adam Oshiomhole, wancan tsohon shugaba, har aka yi nasarar dai rushe a wannan shugabancin nasa, aka yi riƙon ƙwarya da kawo yanzu aka yi wannan zaɓe. Kuna da fargabar cewa za a iya samun rigimar da nan gaba za ta iya awon gaba da shi shugaban jam'iyyar?
Sai dai an ci gwamnati. In an ci gwamnati, dole akwai madafan ikon da za a bashi. Dole.
Bayan wa'adinsa na shekara 4 ya cika kenan ko?
Kamun wa'adinsa na shekara Allah ya taimake mu, Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban kasa.
Yawa, za a iya bashi wani abu.
To kaga bai kamata a ce muna da party chairman dan arewa ba, vice president dan arewa ko? To ya kamata dole shi Dole za a canza, amma ba mu da fargaba akan haka nan.
Oh, sai an caccanza.
Shi yasa kamun ma convention da aka yi na fidda gwani, an zauna ne aka duba. Ai shi shugaba Muhammadu Buhari da sauran suna da hangen nisa. Suna da hangen nisa. Suka kuma bata a North Central, vice president North East ko? To kaga mun riga mun duba ne, muka duba cancanta. Kuma mun kullum muna ƙara gyara kurakuran da ke a jam'iyya. Shugabanmu na jam'iyya a kullum yake yomin ya ga shin ya haɗa kan jam'iyya, yana an san shawara, komin ƙanƙantan shawara, a kullum she is ever ready to bring the party together. To abin da ya sa ga kenan, duk da ba a rasa kurakurai, amma kurakuranmu
Ba masu yawa ba ne.
Har mu sai mu ji ma muna da ƙarfi. Tunda abin kunya ne a ce kana ɗan jam'iyya ka fito ka gaya ma duniya tunda aka gama zaɓe na fidda gwani, wannan wanda ya ci presidential candidate bai zo ya zauna da kai don sulhu ba. Amma mu fa, lokacin da za a yi zaɓe na Ekiti, shugaban party namu ya je, da za a yi Osun ya je. Shi ke nuna cewa we are ready to unite. We are united.
To, akwai jaridu sun ɗauki maganganun shugaban ƙasa da ya ajiya cewa ba zai goyi bayan Atiku a wannan zaɓe ba, ya saba wa Tinubu, ko kuma zai goyi bayan 'ya'yan 'yan takarar jam'iyyarsa ne kaɗai na APC. Wasu na mamakin me ya kawo wannan maganar, idan ba rami me ya kawo rami?
E, abin da kenan, abin da wasu ke tunani shine at the end of the day Arewa za mu koma mu ce dan Arewa za mu zaɓa. To gare ya hito ya nuna musu hili, shi fa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana tare da APC ko da ya bar
kan kujera.
Kan kujera. Su suka kafa APC, da shi da su El-Rufai da su former tsohon gwamnan Sokoto, suka zauna suka kafa fatin. So barinta kuma, ai na ji daɗin kalman da El-Rufai ya haɗi.
To, me ya ce?
Har ya mutu
yana na APC.
Yana na APC.
To, za a iya yadda da kalmomin ɗan siyasa da ake cewa shi?
Don za a yadda, saboda an ka duba ba su juya ma fati baya ba, duk da wasu su an saba masu, ba a masu yanda suke so ba, amma a kullum suna meeting ne domin su ga fati ta haɗu, haɗin kan fati. To kuma muna gode Allah.
To ana ta maganar Wike ya gana da Bola Ahmad Tinubu, akwai yiwuwar ya dawo jam'iyyar da ya koya kai a ɓangaren ku ko a zauren ku na matasa, ya kuke kallon?
To, ni dai abin da zan ce shine, shi dai Wike dan siyasa ne, kuma dan siyasa wanda ya san abin da yake yi, inda za a yi da shi nan yake, inda ya ga alamun akwai nasara. Ai abin da ya sa ka ga duk Wike na ta kawo wa inga maganganu, ya duba APC nan wadda suke zuwa baya suna batawa, ita za ta ƙara kafa gwamnati.
To, haka ya kula?
Haka ya kula, dalilin shi kenan. To in ba haka ba, me zai kai ka ka zo kuma kana son ka haɗa kanka da 'yan jam'iyya? Ya yi meeting da gwamnoni wata 2 da suka wuce. Kwamishinan aiki da ya yi a cikin watan ga, ya kawo gwamnan Lagos, ya kawo tsohon gwamnan Sokoto.
Sokoto, haka ne.
To in bai ga wani abun ƙwarai tattare da mu ba, ba zai jawo mu jiki ba. Ko bai zo APC ba, mu muna da tabbacin zai mana aiki. Amma ya fito ya ce ya ba PDP, ba zai yiwu ba ne, saboda ai zai so ya samu wanda zai gaje shi a gwamnatin.
Eh, a gwamnan
Sannan akwai ayyukan da yawa da 'yan majalisu da sanatoci da dole zai so Ya kafa nashi.
ya kafa nasa.
Amma ana maka da tabbacin ko da bai dawo APC ba, Zai mana aiki.
zai da yi wa APC aiki. To a can akwai wani korafi da ake ta yi a baya cewa ya gabatar da wasu bukatu ne na cewa a kori tukun farko shugaban jam'iyya, na biyu kuma za a bashi ministan kuɗi, za a bashi gwamnan babban banki, za a bashi gwamnan wane ne, za a bashi ministan wane ne dai da sauransu, wanda Atiku ko a ce kwamitin ya ƙi amincewa da wannan buƙatar. Kenan tun da kace ya natsu da APC, wataƙila ana zaton in wannan zargin ya tabbata, wataƙila a nan din zai iya samun waɗannan mukaman.
Eh, abin da kenan shine, ni dai ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne, amma in ka duba jaridu da sauransu, a lokacin da APC ta zo power, jam'iyyar PDP Wike kadai aka bari da ɗawainiyan ɗaukan ɗawainiyan jam'iyyan, har sauran jihohin da suka ci nasara suka kafa gwamnoni, duk da ƙoƙarin Wike ne, ya yi amfani da resources ɗin shi, ya yi amfani da lokacin shi. To aiko in fatin nan za ta mashi adalci, ya kamata ta kyautata mashi.
To, hanyar ɗaukansa mataimakin shugaban ƙasa ko idan ana ga kamar abin da ya kawo matsala kenan.
A zauna a yi reconciling da shi. A in ka duba salon da mu muka ɗauka kenan, reconciliation is very important. Ta reconciliation ne za a yi resolving kowane conflict. Kila kai ɗan siyasa ne, ka nemi gwamna, ni na nemi gwamna, mabiyanmu su kan rikirkita abubuwa.
Ka je ka faɗi abin da wanga bai faɗi ba. Amma in su biyun nan suka zo suka zauna, suka sasanta kansu, wani abin da kake tunanin ni na faɗi, sai ka ga a'a, ba ma ni na faɗi ba, kawai sauki buruɗi ne na siyasa, sai ka ga an shirya kai. So reconciliation is very very important. In ba wai reconciling kansu suka yi ba, ina tabbatar maka mu kawai mun basu ne, muna kallon su suna nan suna ta hihita, suna hihita. Ga Oribebe ya dawo APC, za su ta
Watakila zai ba ku kariya a ranar zaɓe.
Zai bada. Duk wanda ya zo muna maraba da zuwan shi.
To comrade, mu koma kan maudu'inmu na matasa ɗin nan. Ku yanzu a wannan tafiya da gwagwarmayar da ake na matasa, inda kuma duka wato dattawa ne suka dafe kan madafun iko, yaushe kuke da tunanin za ku karɓi ƙasar nan?
Eh, hakikanin gaskiya muna kan hanyar karɓa. Saboda in ka duba da majority of the support group, ba support group na matasa. Inda aka san ƙungiyoyin matasa a makarantu ne.
To, amma ba cikin siyasa ba.
Ko a siyasan zaka ga an ce ƙungiya ne na matasa, amma zaka ga wanda ke shugabancin ƙungiyar nan na matasa zaka ga ya kai shekara 50, ba matashi ba ne. To amma yanzu ai ni ban kai shekara 30 ba.
Har yanzu?
Har yanzu. Ni ai matashi ne. Amma kuma ni ke riƙe da zauren
Na shiya,
Stakeholders Forum na North Central. Kashim Shettima Support Organization, wanda ke riƙe da zauren bai kai shekara 30 ba.
Shi ma?
Shi ma matashi ne. Sidi Ali shi ma bai kai shekara 30 ba. Kaka bai kai shekara 30 ba.
A shi Kaka bai kai 30 ba?
To ko da haka bai wuce 40 ba.
Kar ku irin na yawwa, to kar ku irin na PDP da ta kawo ɗan shekara 60 a matsayin shugaban matasa a wasu lokuta.
Bai kai Zan ce bai dai kai 40 ba.
Eh, bai kai ba gaskiya,
Bai kai 50 ba. Duka range ne na matasa. To ba dole ba ne yau an kafa gwamnati ni in samu madafan iko a gwamnati, amma matasa da yawa da muka tare da su za su samu. To daga nan ba a
To amma yaushe kuke kaddara, kamar bayan misali mu kaddara Tinubu ya samu nasara ya shekara 8, daga nan kuna tunanin a samu matashi da zai karɓa? Kamar na ga Yahaya Bello daga shiyar kama ya ce wa Tinubu sadda yake ƙoƙarin bashi ofisoshinsa na kamfen, kasan ya damƙa masa ofisoshin kamfen ɗinsa na ƙasa, yake cewa ya so yake in ya gama shekara 8 ya miƙo masa mulkin.
To a hakikanin gaskiya, a ce yau matashi ya shugabancin ƙasar Najeriya, ba wuri kusa ba.
Bayan shekara 8 ɗin ma nan gaba ba zai yi ba?
Ba wuri kusa ba.
To me dalilan?
Mu fara daga madafan iko mana. Reps, sanat, kamar ka duba gwamnan mu, dan takarar gwamnan mu na Niger, ba wuf guda ya hito ya ce gwamna ba, sai da ya fara daga member House of Reps. To amma matasan da yawa kawai za su so ne su hau. Shi Buhari ai ba daga shugaban kasa ya fara ba. Dole za ku fara ne taki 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 har Allah ya zo ya kai. Domin shi fa mulki har ma a ce shugabanci na ƙasa ba ƙaramin aiki ba ne.
To kuna da wani vision ne da za a ce kamar vision 2030 ko abin nan, ya kamata a ce ga wani, kamar yadda na ga mata kai su suna da hankorin cewa kafin nan da 2030 to mata sun shiga cikin mukaman da ake tunanin cewa an samu daidaito tsakaninsu da maza.
Anya ba zai taɓa yiwuwa a samu daidaituwa tsakaninsu da maza ba, a ce equal.
Ba equal ba, sun dai shiga mukaman da ya kamata a ce mata, kamar in ka duba ƙasashen da aka ci gaba, ko kashi 30 ko 40.
Gurinmu shine a fara yi da mu. In an yi da kai, su wa'annan tsohin da muke tunanin sun gaji, ai lokacin ne za mu samu su ban mana. Amma ba mu shigo mun bi ba, mun haɗa kafaɗa da su, mun jajirce, ko da sun gaji za su ci gaba da yi ne.
Haka ne.
Tunda ba su gan mu mun zo kusa da su mun jajirce ba. So matasa su fara shigowa a yi da su, a dama da su da kaɗan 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 kaɗan. Ban da yaƙinin cewa wannan Allah ne kaɗai masani, amma a'a, mu shigo a yi da mu. In mun shigo an yi da mu, za a samu.
Aka ga biyayya da jajircewar da
Aka ga biyayya. An ka duba ai yanzu muna da matasa members House of Reps da sanatoci waɗanda suke matasa ne. A da ko ai ba haka ba ne. To su wa'annan wanda suke suna sanatoci, reps, za su zo ne su nemi madafan iko kuma gwamnoni.
Daga gwamnoni, ministoci. To daga nan kaga sun ƙara zuwa wani taki. Ayin an ce matashi ba dole dole sai ɗan shekara 30 ba. Ɗan shekara 40, ɗan shekara 50. Yau ɗan shekara 50 ya samu shugaban ƙasa, Za a ce matashi ne.
za a ce matashi.
So abinda matasa ya kamata su sani shine ku fara zuwa, mu fara su, kowa ya fara hitowa a yi da su a siyasa, a fara fitowa a yi.
To kafin kiranka na ƙarshe ga matasa, duk da kamar lokaci ya fara hararan mu, mu kalli wannan korafi da ake na cewa har yanzu fa mutane ba sa zuwa karɓan katin zaɓe ɗin nan. An yi katunan nan kamar yadda ka faɗa, da an bi mutane har gidajensu an yi, amma wajen karɓa ɗin watakila an ajiye katunan nan fa a headquarter ƙaramar hukuma, wanda kuma wasu na kasalar su je su karɓo wannan kati.
Abin da kenan, ita INEC tana da schedules da tana da timetable da za ta ba da wa'annan katin zaɓen.
Eh, haka ne.
Inda ka je kai katin zaɓe, nan ya kamata ka koma ansa. Amma a'a, wasu da yawan za su so sun yi su jira a bi su a ba su.
a kawo Musu.
Ka bi inda kai ka koma wurin nan za a ba da. In lokacin raba katunan zaɓen nan yayi, wa'annan ƙofofi da rumfuna da aka bi aka yi rajistarin katin zaɓe, su za a bi.
can dai Bi.
In kuma lokacin bi yayi, aka bi aka ba da, ba a ganka ba, ba za su tsaya jiran ka ba.
An wuce kenan.
An wuce kenan, sai dai kai ka shigo cikin gari
Haka ne.
ka ansa. So Allah ya yarda, kullum kai na ƙara wayewa ne. We are in a digital world. Komi na ƙara advance ne.
To a ƙarshe, me ya kiranka ga matasan a shawarci a dunkule baki ɗaya, da muna da mintoci 2 ko 3 da za mu?
Shawara na na farko shine mu zama masu hankuri. Na biyu, mu ma mu addu'a. Sannan na uku, jajircewa. Mu jajirce, mu zama waɗanda muna da jin, muna da that zeal, that courage, mu fito a yi da mu. Sannan na huɗu, ladabi. Bai yiwuwa kana da jajircewa baka da ladabi. Duk yanda mutum ke son ka, zai kai har ya cire ka daga jikin shi.
Gaskiya ne.
To in mun samu waɗannan abubuwa hudun, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za a kai inda ake so a kai.
za a kai inda ake Na. To kamar muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa taka. Muna fata kuma za ka ci gaba da shigowa akai-akai kana ba mu bayanan yadda tafiyar matasa yake a wato kankama, don ganin cewa an cimma waɗannan manufofi biyu na haɗin kai da kuma wato ci gaban wato jam'iyyu. A masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da Comrade Musa Mamman Kwantagora, wato shugaban shiyar wato Arewa ta Tsakiya na wannan zaure na matasan jam'iyyar APC, inda kuma muka tattauna akan wato haɗin kai da kuma ci gaban jam'iyyu a Najeriya, ba ma a shiyar tasa kaɗai ba, inda ya koro bayanai. Na tabbata matasa za su ɗauki abubuwa ɗaya, biyu, uku a cikin zantukan nasa domin yin aiki da su don ganin cewa matasa sun samu damar shiga cikin madafun iko kamar yadda ya bayyana. To a yanzu lokaci ne da za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin shi bakon namu, sai kuma wato ma'aikatanmu da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, kamar Suleiman Hassan da kuma Mr. Gerard wanda ya sada mu da ku kamar yadda kuka ga wannan shiri. Ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.